Wani da ka samu ko mahaifinsa ne yake faɗa, ya gama karawa mahaifin ya yi shiru, in ya gama ya tafi, ba zai iya mahaifin yana faɗa yana ba wa mahaifin haƙuri ba. Amma mai gidansa a ofis yana zaginsa yana sorisa, yana zaginsa yana sorisa. Ai an ji kunya. Haka ne. To in ka ƙi ka bi iyaye, sai a haɗa ka da wani banza da za ka yi duk abin da ya kamata ka yi ma iyayen kuma a banza. Haka ne. Haka ne. Albashin 70,000 aka haɗa da zagin ubanka, ai an ma 2-0. Eh, to in ka bi iyaye kuma za ka yi nasara. Duk takabburancin mutum ba zai samu hawa kanka ba. Duk takabburancin mutum ba zai samu hawa kanka. Akwai wadda haka ya faru da shi, mu mun san shi. Lokacin da ya samu aiki yana ƙaramin ma'aikaci, mai gidan shi sai yana aikansa yana sayo mishi giya. Sai aka je aka tsegunta wa mahaifiyarsa cewa yana zuwa ya siyo giya, irin giyan kwalban nan wa mai gidansa. Sai ta kira shi ta tambaye shi, ta ce mishi, wane, da gaske mai gidanka na aikanka siyo giya? Ya ce, eh, haka ne. Ta ce, to ba na son aikin, ka bar aikin. Zai yi magana, ta ce mishi, ba na son aikin, ka bar aikin. Shi ke ne tafi ofis ya je ya rubuta. Me ya faru? Ya ce mamansa ta ce kawai ya bar aikin. Aka zaɓi wadda za su iya ji su zo su same ta za a gyara. Ta ce aikin ne ba ta so, aikin da aka fara da sayan giya, ta ce ba ta so. Haka ya ajiye aikin ya haƙura. Wallahi a cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya mishi wata hanya na aikin. Yanzu har mai gidansan da wadda ke kujera akan irin na mai gidansan suna ƙasansa. To Allah wai baka bi shi ba ma ya rufa maka asiri, balle ka bi shi? Kawai ta ce ba ta son aikin. Yanzu mutane nawa ne ake tura su ɗaukan mata su kawo ma wasu a matsayin mai gida, ko na ofis ko na siyasa ko wani haka kawai saboda mai kuɗi ne. Karka yadda ka taimaki wani akan saba ma Allah. In ka ji ba za ka bari ba, ba za ka tuba ba, ko sigari ne, karka yadda ka sha ka kuma san ma wani, shi ma ya sayi nashi ya sha. Karka yadda. Yawa. Karka yadda ka taimaki wani akan saba ma Allah. Karka yadda. Karka yadda ka taimaki wani akan saba ma Allah. Abin da yake wajibi akan ka, ka tuba tun da sabon Allah ne. Amma karka yadda ka saba ma Allah kuma ka taimaki wani akan ya saba ma Allah. Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Mahaifa biyu, Allah ya ce a kyautata musu iyakar kyautatawa.